Idan kana so ka gane Allah Allah ne, ka dubi jarirai da ake aihuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce lokacin da ciki ya cika wata 4, Allah sai ya turo mala'ika ya busa mishi rai, sai ya umurce shi ya rubuta mishi arzikinsa da aikinsa da ajalinsa, sannan shaƙiyi ne ko sa'id. Jama'a mun fahimta? Shi yaro tun yana cikin uwarsa kasonsa yake ci, ba kason uwarsa ba. Kai ne kawai baka fahimci haka ba. Shi yasa lokacin da uwa ta yi ciki ta haifi ɗanta, tana haihuwa sai mamanta ya cika da madara. Yanzu madaran nan ubansa ne ya saya? Amma dai kowa dai ya yadda ai shine abincin. Uwar ita ta sayi madaran? Allah kuma shi ya kintsa mishi yadda zai sha wannan madara ɗin. Jama'a mun fahimta? Na rantse da Allah, ka hutar da ranka. Yadda ka ga Ubangiji ya shirya ma jaririn nan madaran da zai sha ba kuɗin ubansa, haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Haka zai riƙe shi har ƙarshen rayuwarsa. Kasan dai wannan mama da zai sha ba dai kuɗinka ba ne. Ita kuma ba ita ta matso ruwan maman ya zo ya taru a jikinta ba. Allah ya shirya haka, ya kuma kintsa mishi inda da cokali za a dinga ɗauka a bashi sai ya cutar da shi, sai ya kintsa mishi yadda zai sha da kansa. Kaga yadda Allah ya shirya wannan shirin, ba kuɗinka. Wallahi ɗanka abin da aka ɗora mai, ka mai tarbiyya, ka nuna mishi abu kaza da kyau, abu kaza ba kyau, ka kai shi inda zai koyi sana'arsa. Amma wallahi ba alaƙar arzikinka da arzikinsa, sai dai in ka jahilci addini. Ba ala wannan yaron sai ya zo da kai da kannan sandu shi zai riƙe ku. Jama'a mun fahimta? Dukka daina tsoron wai za ka ɗauki ɗawai, ba ruwansa da kai. Abinda aka ɗora maka, wannan yaron in yayi zagi a kwaɓe shi, kar ka yadda kuma ya koya a gunka. Idan yayi abu ba daidai ba, a nuna mishi ba daidai, a nuna mishi abin da yake daidai, a karantas da shi addini, a karantas da shi iliminsa na zamani. Idan ya ƙosa, a nuna mai abin da zai je ya yi na sana'ar rayuwarsa yadda ba zai zama ɗawainiya akan al'umma ba, ka zura mishi ido. Amma wai abincinsa, in kana hukuntan abincinsa kuma ka mutu yau ka gani in zai daina ci, ba zai daina ba. Saboda Ubangiji ya ma wa'azi tun zuwansa duniya ya shirya mai abincinsa. In kai mai hankali ne a wannan mataki na bai iya komai ba kuma ba zai iya komai ba, aka shirya mai abinci ba kuma da gudumawarka ba, ya yi da a yi a ce kuma bayan ya girma ne sai da kai kafin ya yi. Jama'a mun fahimta? Abinda 'ya'yanmu suke buƙata tarbiyya. Tarbiyya. Yi na yi bari na bari, a ɗora su akan ɗabi'u masu kyau, kyawawan ɗabi'u. Wannan shine riko da sababi na kaiwa zuwa ga kowane alkhairi irin na rayuwa. Amma arzikinsa, Allah ce na hannu narzuquhum wa iyyakum. A ilahun ma Allah, Allah ce yanzu akwai wani abin bauta da za ku riƙe ku bauta wa tare da Allah? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce to ku zo da hujjojinku. Allah ya ce in abin da kuke kai gaskiya ne, ku zo ku nuna abin da wani Allah ya yi. Kowa na Allah yake ci. Duk girman mai gidanka in ka ga ya sa loma a bakinsa, Allah ya ce wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah ya ce ni na bashi lomar. Ni na bashi lomar. Yadda kaga aka kintsa ma jariri yadda zai sha mama daga wajen mahaifiyarsa, haka aka kintsa muku yadda za ku shirya abinci. Kai ka yi tunani mana, ku da kuke cin tuwo, waye ya fara zama ya yi tunanin dawan nan idan an girbe ta sai an sussuke ta tukunna a niƙa ta kuma a tafasa ruwa tukunna a zuba? Waye ya fara? Waye zai ce a tarihi ga na wanda ya fara yin tuwo? Ita miyar yadda za a haɗa ta, a sa kaza a sa kaza kafin ta kai. Ubangiji tun da shi ya halicce ku sai ya shirya muku. Wallazi khalaqa sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada.
Wannan aiki ne na Allah shi kaɗansa.